A ziyarar da Freedom Radio ta kai zuwa wasu daga gidajen mai a nan Kano, mun iske tuni wasu sun rufe gidajen man tare da fara umartar masu ababen hawa da su fita domin dai sauya lita. Wasu kuma tuni suka ƙara kuɗin man daga farashin da suka fara sayar da man da safiyar yau, kamar yadda wasu masu ababen hawa da suka jima akan layi suka bayyana.
Ni direban ɗan arewa sauri na zo zan shiga dai na ga sun rufe gate ɗin, sun ce ba za a shiga ba saboda ban dai san saboda me yasa suka rufe ba. Farashi gashi nan 950 wa lita ɗaya, uwa 885 ne. A'a, ni zuwa yanzu ban sha mai ba saboda tun jiya na sha. Ina buƙatar ma amma kuma ban samu ba.
To ai abin ne ya fi ƙarfin mu. To saboda gidaduwan man da sun buɗe kamar suna siyarwa, to kuma ya aka riski ɗan wasu lokuta aka mai da man 900 ma kai tsaye ne. Mu ko ba mu ji me makasudin mai da man haka ba ma. Firfitowar da ake sun hana jama'a samun man. Fewa aka yi ƙarin da suka yi, mu da man ba ma ƙarin ne ya hana mu siya ba, wahalar da man ya nema mun kasa samu mu siya da kuɗin.
Dangane da sauya litar da kuma sanya sabon farashi daga wasu daga gidajen man 'yan kasuwa, ya sanya Freedom Radio ta ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙungiyar dillalan man fetur da iskar gas na ƙasa reshen arewacin ƙasar nan, wato Bashir Ahmad Dan Malam, amma haka mu bai cimma ruwa ba. Daidai a iya cewa an samu kaulani, domin kuwa kamfanin man fetur da gwamnatin tarayya bakin su bai zo ɗaya ba wajen fitar da farashin man fetirin. Gwamnatin tarayya ta ce kamfanin mai na ƙasa ne ya fitar, ita kuma ba ta da masaniya kan wannan batu ne ya sanya maka tuntuɓi mai sharhin nan kan man fetur, wato Amanallah Ahmad Muhammad, wanda ya ce dama ya san arana kuma 'yan ƙasa su zama cikin shiri domin fuskantar sabon ƙalubale dangane da tsadar man fetur.
Tsarin da aka gina NNPC shine crude oil swap. Ka gane, ba ni gishiri in baka manda. Man nan ganga 445,000 wanda ba iya tacewa shi ake kai shi ka ai wani tsari a bamu tatacce, amma aka rusa wannan tsarin. Suka ce a'a, su direct crude sales za su yi da direct purchase. Ka gane, dan su ci amanar ƙasar nan, su karsa tattalin arzikin ƙasar nan. Saboda haka yanzu kuma ka duba fa mutanen da aka ninka man nan ninki ba ninkin so huɗu aka ninka man nan daga ₦180 ake sayan shi ₦720, amma wai su zo su ce yau a shekara kasa da ɗaya an tara mana bashi na 6 billion US dollars. Saboda haka kaga yanzu abin da za a sake jefa tattalin arzikin ƙasar nan shine zaka sake samun faɗaɗa da kuma hauhawar farashin kaya. Saboda haka zaka ƙara ka nutsar da ƙasar cikin ƙangi na ƙangi ƙangi na talauci. Abin da yanzu zai faru kenan.
Gidajen mai ne da dama dai suka juya litar su bayan fitar wannan rahoto da sanyin safiyar yau. Yusuf Bala Abdallah, Freedom Radio.